Yaushe ake farawa, yaushe ake karewa? Abinda hadisi ya nuna, mutum yana fara kada dan yatsan ne tun daga farkon tahiya har ya zuwa lokacin da zai kammala karatun tahiya gaba ɗayanta. Wannan shine zance mafi inganci. Wannan kuma na tambaya dangane da ladanci ko ɗaga murya bayan ladan, yaushe ne ake yi, yaushe ne ba a yi. Duk lokacin da aka yi maganar ladanci a cikin addinin musulunci, duk hadisin da ka gani akan ladanci to yana magana ne akan kiran sallah ko yin iqama. Aikin ladan shine kiran sallah a masallaci, sannan kuma sai iqama. Iqama kuma ba lalle ba ne ladan yayi, kila ladan kila kuma waninsa. Kiran sallah ne lalle ladan. Amma daga murya a bayan liman, wannan buƙata ce take sawa a yi ko kar a yi. Idan sautin liman na kai wa mamu, to ba buƙatar sai wani ya ɗaga murya a bayan liman. Idan sautin liman baya kai wa mamu, to lalle ne a samu wani ko wasu su ɗaga murya yadda za su isar da adadin mamu da ke bayan liman. Na ce wasu, kila ya zanto cewa mutum ɗaya ba zai wadatar ba, sai an samu na biyu, sai an samu na uku, gwargwadon yawan jama'a. Amma matuƙar sautin liman na kaiwa, to ba a buƙatar wani mutum kuma ya ɗaga murya. Hawa akwai malamai na fiqihu da suke ganin idan ka ɗaga murya a bayan liman, bayan sautin liman na kaiwa mamu, to kai da ka ɗaga murya ɗin baka da sallah. Waɗansu na kafa hujja su ce ai a Makka ana yi, a Madina ana yi. Mun sha faɗin cewa kasancewar a Makka an yi abu baya zama hujja cikin addinin musulunci sai in ya samo asali cikin Qur'ani ko hadisi. A Makka ana shan taba, a Madina ana shan taba, sai shan taba ya zama ibada? A bakin harami za ga balarabe da taba a hannunsa, shikenan sai wani ya zo kafa hujja ce to shikenan a Makka ma ana shan taba. Dan haka dai hujja qala Allahu qala Rasulullahi. Yawwa, العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة ليس بالتمويه. ما العلم نصبك للخلاف سفاهة بين الرسول وبين رأي فقيه. Haka al'allama Ibn al-Qayyim ya faɗa, ya ce ilimi shine qala Allah qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala sahabatu rasulillah. Wannan shine ilimi tatacce. Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa, sahabban Annabi sun fahimci kaza sun ce kaza. Wannan shine ilimi. Amma aikin mutanen Makka, aikin mutanen Kudus, aikin mutanen Madina, aikin mutanen Kano, aikin mutanen Borno duk baya zama hujja sai in yana da madogara da Qur'ani da hadisi. Wani kuma yake cewa menene karin bayani dangane da bayanin da kai dangane da banki? Ai na riga na faɗa tun jiya, na ce banki dai bashi shi ya fi komai haɗari a cikin banki, amma ajiya larura ce, babu yadda ka iya. Ka ajiye kuɗi na a gida, wani zai tsallaka gidanka ko ya je ya shiga gidanka da ƙarfin tsaya ya kwata. Amma ka karɓi wannan, ka karɓi bashi, to shi ya fi komai haɗari a ciki. Don kuwa abin da kake karɓa ita ce ribar da tafi kowace muni, riba ta ninkin ba ninki. La ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah tsare mu, Allah tsare mana addinin mu. Sannan kuma mun samu labarin cewa mai martaba Sarkin Bade ba shi da lafiya, an kawo shi nan asibitin koyarwa na University na Maiduguri. Sai mu roƙa masa Allah madaukakin sarki shi ba shi lafiya, shi da dukkan sauran yan uwa musulmi da ba su da lafiya. Allah ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya. Za mu tashi kan aya ta 184 kamar yadda muka faɗa. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين. أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم، فبأي حديث بعده يؤمنون؟ من يضلل الله فلا هادي له، ويذرهم في طغيانهم
Ubangiji ce awalam yatafakkaru, shin ba za su yi tunani ba, su natsu, su kalli Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su dubi maganganunsa da ayyukansa, su kalli tarihinsa na kafin ya ce shi annabi ne, su kalli kuma tarihinsa bayan an saukar da wahayi a kansa, su gane cewa ma bi sahibihim min jinna, lalle ma'abucin nasu ko abokin nasu babu hauka tattare da shi. Dukkan da'awar da suke cewa mahaukaci ne shi, da'awa ce kawai ta 'yan adawa, amma sun fi kowa sanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan wani mai basira basira, ya fi dukkan wani mai hankali hankali, ya fi dukkan wani mai tunani tunani. In huwa illa nazirun mubin, ba kowa yake ba face nazirun mai gargaɗi, sannan mubin mai bayyanar da gargadinsa a sarari ga mutane, don ya sanashe su abin da in har sun bi shine hanyar tsirarsu. Ubangiji ya ce awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard, shin ba za su yi nazari ba cikin mulkin sammai da mulkin kasai, sama mulkin da ke cikinta, ƙasa da mulkin da ke cikinta da mulkin da ke riƙe da ita, su yi nazari game da wannan mana. Wa ma khalaqa Allahu min shay'in, su yi nazari game da dukkan abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halitta, wanda za su iya gani, wanda hannu zai iya tabawa, ido ya kai gare shi, ya tsinkaye shi a kusa ko ga nesa. Duk waɗannan ababai ne da za su ja hankalinsu zuwa ga yin imani da Allah. Wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum, kuma lalle ya kusata a ce ajalinsu na dab da zuwa, domin hudowar rana ta faɗi, fitowar shuka a farkon damana da ƙeƙashewarta da bushewarta a ƙarshen damana bayan kaka ya zo, alama ce da ke nuna cewa a ce ɗan adam shi ma yana da mafara sannan yana da makara. Dukkan wannan abu ne da ke nuna cewa ajalin mutum na dab da karewa. Fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, da wani zance ne za su yi imani bayan Alqur'ani mai girma? Da wani fararriyar magana ce za su ce za su riƙe bayan Alqur'ani mai girma? Man yudlilillahu fala hadiya la, dukkan wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tabar da shi, ya batar da shi, fala hadiya la, ba wani wanda zai iya shiryar da shi. Wa yazaruhum fi tughyanihim ya'mahun, Ubangiji ta'ala na ƙyale kafirai fi tughyanihim, a cikin ƙetare iyakar da suke yi, ya'mahuna, suna cikin ɗimuwa. Ma'ana in dai har Ubangiji ta'ala bai nuna wa bawa hanyar shiriya ba, to babu wani wanda zai iya mallaka maka hanyar shiriya sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Aya ta gaba.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها، قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو، ثقلت في السماوات والأرض، لا تأتيكم إلا بغتة، يسألونك كأنك حفي عنها، قل إنما العلم عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Qul innama ilmuha.
قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Yas'alunaka anis sa'ati, suna tambayar ka dangane da tashin kiyama, ayyana mursaha, yaushe ne matabbatar ta take, yaushe tashin kiyama zai tabbata. Qul, ka ce da su, innama ilmuha inda rabbi, sani dai kadai gane yaushe kiyama za ta tsaya, inda rabbi, na wurin Ubangiji na, banda Allah ba wanda ya san yaushe ne kiyama za ta tabbata. La yujalliha liwaqtiha, ba mai bayyanar da kiyama dangane da tantance lokacinta, illa huwa, sai shi kadai Allah, ba mai tarayya da shi cikin haka. Saqulat fis samawati wal ard, gane yaushe kiyama za ta tsaya abu ne da ya nauyaya ga sammai gaba ɗaya, abu ne da ya nauyaya ga halittun da ke cikin kasai gaba ɗaya. Ya yi nauyi ga halittun da ke cikin sammai su iya ɗaukan ilimin yaushe kiyama za ta tsaya. Ya yi nauyi, ba su da gamman da za su ɗauka su halittun da ke cikin ban ƙasa su iya ɗaukan ilimin yaushe kiyama za ta tsaya.
Shine ma'anan saqulat fi samawati wal ard. La ta'tikum illa baghta, kiyama ba za ta zo muku ba sai ka cibis ba tare da kun yi aune ba, sai baghtatan, ba zato ba tsammani, haka kiyama za ta zo ba tare da kun sani ba. Yas'alunaka, suna dai tambayar ka, ka annaka hafiyun anha, kai ka ce kai din ka san lokacinta bayan kai din baka san lokacinta ba. Alhafiyu an shay ai alkasiru su'ali anhu, mutumin da yake yawan tambaya game da abu sai a ce hafiyun anhu kenan. Suna yawan tambayar ka game da kiyama kamar kai din ka nacewa Ubangijinka wajen yawan tambaya game da ita dan tsammanin za ka sani, sannan kuma su su sani ta hanyar ka. Yawan tambayar ka ba zai sa Ubangiji ya sanar da kai ba, kamar yadda yawan tambayar su game da kai ba zai sa kai ɗin ka faɗa musu ba. Abin nufi dai babu wanda ya san tashin kiyama sai Allah. Sannan kuma tashin kiyama ɗaya ne daga cikin al'amurra na gaibu, wanda kuma gaibu babu wanda ya san shi sai Allah. Sannan kuma tashin kiyama ɗaya ne daga cikin mabuɗan gaibu guda biyar wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake banta da sanin su. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Lalle Ubangiji subhanahu wa ta'ala a wurinsa ne sanin yadda kiyama take, yaushe za ta tsaya, a wurinsa ne kadai ilimin yake. Wa yunazzilul ghaib, yaushe ruwan sama zai sauka, bayan saukarsa ƙwaya nawa ta adadin ruwan za ta sauka, bayan ƙwaya nawa ta adadin ruwan za ta sauka, halittu nawa ne za su ci moriyar ruwan, nawa ƙasa za ta haɗiɗiye, nawa dabbobi za su sha, nawa mutane za su ɗiba, kaso nawa zai yi ragowa, babu wanda ya san wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Dan ilimin Allah game da ruwan sama bai takaitu ba akan yaushe ruwan zai sauka. Ballantana ka ce ah yo ai waɗanda suke hasashe na saukar ruwan sama ma sukan yi bayani su ce za a yi ruwan sama nan da awa 24 masu zuwa, nan da awa 5 masu zuwa, a gari kaza, a wuri kaza. Hasashen su da suke yi za su iya bayyana za a yi ruwan bisa ga tsammani, amma ba bisa ga tabbas ba. Kila ruwan ya sauka ya tsallake yawan da suke zato, kila ya kasa kai yawan da suke zato, amma ba sa iya bayyana daidai yawan ruwan. Gangan lita lita na wata ruwa za ta sauka, halittu nawa za su ci moriyar ruwan sama din, tsakanin mutane da dabbobi da tsuntsaye da kwaruka da halittu na sarari da halittu na cikin teku, nawa za su ci moriyar ruwan? Ba wanda ya san wannan sai Allah. Sanin Allah bai taƙaita ba akan saukar ruwan, ya shafi saukar ruwan da suwa za su ci moriyar ruwan gaba ɗaya. Shine wa yunazzilul ghaib. Sannan wa ya'lamu ma fil arham, ya san abin da mahaifa take ɗauke da shi. To a nan gurin ma wato kar wani ya ce to ai a yanzu akan gane idan an yi scanning, tun ma kafin a zo ana scanning akan gane a yi hasashe cewa wance na ɗauke da jariri ɗaya ko biyu, ana sa ran za ta haihu rana kaza ga watan kaza, sannan aga ta haihu a wannan ranar. Wannan ilimi ne takaitacce wanda bai kai ɗaya cikin dubu na abin da ya kamata a ce an sani game da jaririn ba, wanda sanin Allah subhanahu wa ta'ala ya shafi jaririn game da komai da komai. Ya shafe shi game da ranar haihuwarsa, ya shafe shi game da rayuwarsa bayan an haife shi, a ina zai yi makaranta, nazare da firamare da sakandare da university, a ina da ina zai yi aiki, a ina zai bari da kansa, a ina za a kore shi, wata jam'iyyar siyasa zai shiga, zai shiga zaɓe zai faɗi, zai ci, zai yi magudi, zai sace ƙuri'a, ba zai sace ba. Ubangiji ta aladi ya san wannan, amma likita ba zai iya gano wannan ba, ko ba haka ba? Wa ya'lamu ma fil arham na Ubangiji yana da faɗi, inda zai umarci mala'ika bi katibi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Ina likita zai iya gane wannan bi katibi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id? Wanda likita zai iya tantance cewa wannan jaririn dan wuta ne ko dan aljanna ne? Wanda likita zai iya gane wannan jaririn da za a haifa rana kaza ga watan kaza injiniya ne ko tela ne ko likita ne ko manomi ne ko makiyayi ne ko dan boko ne ko dan kauye ne ko bagidaje ne ko wayayye ne ko zakakuri ne ko dolo ne? Ba wanda zai iya gane wannan. Amma wa ya'lamu ma fil arham na Ubangiji ya shafi dukkan wannan. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada, ba ran da ta san me zai faru gobe. Ina tsammanin gobe zan yi kaza, kai ma kana tsammanin gobe za ka yi kaza, amma tafasil details din me zai faru gobe din kai ba za ka iya sani ba.
Kila kana tsammani a jumlace za ka yi kaza da kaza da kaza da kaza, amma wannan duk ba za ka iya sani ba. Idan ka tashi da safe, da wani ɓangaren jiki za ka fara yin kurawa, wace kafa za ta fara tashi, da wace kafa za ka shiga ban ɗaki ko ka fita, idan ka zo wane kaya za ka sa, wani hannun riga zai fara shiga, wanne za ka fara cirewa, duk ba za ka san wannan filla filla din ba sai Ubangiji. Wa ma tadri nafsun bi ayyi arzin tamut, ba wata rai da ta san ina za ta mutu. Waɗannan mabuɗan gaibu kenan guda biyar, babu wanda ya san sai Allah. Shi yasa da aka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dangane da rukunan musulunci sai ya bayyana su, dangane da rukunan imani sai ya bayyana su. Aka tambaye shi al-hisan, ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Da aka tambaye shi dangane da as-sa'a, akhbirni an as-sa'a, sai ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda aka tambaya din bai fi wanda ya tambayar sani ba, ma'ana ni ma ban sani ba, ni da kai mun yi tarayya da juna wajen rashin sanin yaushe kiyama za ta tsaya. Ba wanda ya san yaushe ne kiyama za ta tsaya, amma Allah ya bayyana alamominta. Shi yasa shi ma manzon Allah da aka ce akhbirni an amaratiha, sai ya ba da bayanin wani sashi na alamominta. Alamomin tashin kiyama kan suna nan, akwai manya akwai ƙanana. Daga cikin ƙananan alamomi na tashin kiyama akwai amana, a neme ta a rasa a tsakankanin mutane. Babu amana a cikin ma'aikata, babu a cikin 'yan kasuwa, babu a cikin maza, babu a cikin mata, sai 'yan kaɗan daga cikin mutane su ne kawai za su yi ragowa waɗanda suke iya riƙe amana. Wannan ɗaya ce daga cikin alamomin tashin kiyama, kuma kanana. Daga cikin alamomin tashin kiyama, mata za su yawaita, adadinsu zai ninninka na maza. Za a yi wani lokaci nan gaba da namiji ɗaya zai rinka kula da mace 50 shi kaɗai. Namiji ɗaya mata 50 na ƙarƙashin kulawarsa. ‘Ya'ya ne, kanne ne, yayye ne, dangin uwa, dangin uba, mace 50 ƙarƙashin kulawarsa. To wannan alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Daga cikin alamomin tashin kiyama akwai yawan girgizar ƙasa, akwai yawan gobara. Wannan duk alamomin tashin kiyama ne wanda manzo Allah ya bayyana su cikin hadisi. Sannan akwai manya-manyan alamomi: hudowar rana ta yamma, saukar Annabi Isa alaihi salam, bayyanan dujal da sauran waɗansu abubuwa da manzon Allah ya bayyana su cikin hadisai ingantattu. Don haka dai Ubangiji za ya sanya alamomi da za a gane, amma yaushe za ta tsaya ba wanda ya sani sai shi. Sannan ya tabbata cikin hadisi kiyama za ta tsaya ne ranar Juma'a, amma wata Juma'a babu wanda ya sani sai Allah. Juma'a mai zuwa ta biyu ta uku babu wanda ya sani sai Allah. Kila ba ku shirya ba, ta biyu ta uku ba mu shirya ba, ko shakka babu, amma dai ranar Juma'a za ta tsaya. Manzon Allah ya bayyana cikin hadisi ya ce dukkan halittu gaba ɗaya na sama da ƙasa, idan aka ce yau Juma'a rana ta hudo, suna cikin tashin hankali, hankalinsu baya kwantawa sai rana ta faɗi sun ga kiyama bata tsaya ba, sai mutum da aljan su ne ba abin da ya shafe su. Amma dabbobin gidanmu da kajin gidanmu, idan kana da poultry a gidanka, kajin gidanka da tsuntsaye da tumaki da awaki suna cikin tashin hankali in an ce yau take Juma'a. Hankalinsu baya kwantawa sai in rana ta faɗi sun ga kiyama bata tsaya ba. Amma da ɗan adam da aljan babu abin da ya shafe su. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, qul kace da su innama ilmuha inda Allah, sani dai kadai ilimin tashin kiyama a wurin Allah yake shi kadai, walakinna aktharan nas la ya'lamun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su da masaniya game da haka. Allah ya ce mi.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Rage abin nan din mana. Qul, kace da su, la amliku li nafsi naf'an wala darran, ba na iya mallakawa kaina naf'an, wani amfani da zan jawo wa kaina shi, lafiya ko arziki ko wadata, wala darran, haka ba na iya mallakawa kaina wata cuta, rashin lafiya ko talauci, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so ya same ni shi zai same ni. Idan Allah ya so ni da wadata sai ta zo, idan Allah ya so ni da kishiyar haka, hakan zai faru, ba ni da tsimi ko dabara. Walau kuntu a'lamul ghaiba, inda a ce na san gaibu, lastaksartu min alkhairi, da na yawaita wa kaina alkhairi, wa ma massani su, da kuma wata cuta bata shafe ni ba. Haka aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shelanta wa duniya, law kuntu a'lamul ghaib, ka ce inda na san gaibu, lastaksartu min alkhair, da na yawaita wa kaina alkhairi, wa ma massani su, sannan kuma da wata cuta bata shafe ni ba. Malamai suka ce ma'anar da na yawaita wa kaina alkhairi, da babu yanda za a yi in yi sayan, in sayi wani abu in yi hasara, ko in sayi wani abin da zan faɗi, da duk abin da zan saya lalle ne in ci riba, duk abin da zan saya lalle ya zanto babu faɗuwa a ciki, babu tangarda a ciki, babu yanda za a yi in je in faɗa wani rami in yi tuntuɓe ko in ji ciwo, babu yanda za a yi in je wani wuri da zan cutu. Inda na san gaibu, tunda duk mutumin da ya san cewa in ya je wuri kaza zai cutu, in ya daga kafarsa a nan wuri kaza zai tuntube, zai yi gwalando, duk mutumin da ya san in yayi kaza zai kaza, sai yayi kuma yana da hankali yana da tunani, ba zai ba. Amma kasancewar Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai san gaibu ba, sai waɗansu al'amura suka rinka shafarsa waɗanda ya cutu da su a matsayinsa na bil'adama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wannan sai ya zama dalili daga cikin dalilan da ke nuna bai san gaibu ba, tunda Allah ya keɓanta da sanin gaibu shi kaɗai. Amma Allah yana sanar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗansu al'amurra na gaibu, kafin Allah ya sanar da shi, shi ba zai iya sani ba. Allah ya sanar da shi abin da Yahudawan Banu Nadir suka kulla na su cutar da shi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je ya zauna da su don a tattauna kan yadda za a biya wata diya, sai suke shirin wani ya hau kan soro ya ɗauki murgine nan dutse ya je hoa annabi shi aka. Sai Allah ya sanar da shi ta fuskar wahayi, sai manzon Allah ya tashi ya bar wajen sallallahu alaihi wa sallam. Da Allah ya sanar da shi ta fuskar wahayi, ba dan Allah ya sanar da shi ba da ba zai iya ganewa ba, sai da aminci tabbata gare shi. Kasancewar annabi bai san gaibu ba yasa lokacin da ya tafiya shi da sahabbai aka yada sansani a wani waje. Da aka yada sansani wurin mata daban wurin maza daban. Ummu na Aisha ta tashi ta fita daga inda sansanin mutane yake dan biyan buƙata irin ta dan adam. Ta je ta dawo, sai abun wuyanta wanda ta ara daga wajen yar uwarta Asma sai ya faɗi a wajen. Da ya faɗi sai ta koma dan ta yi ta ɗauko. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai san matarsa ta je ɗauko abin wuyanta ba, sai yayi umarni cewa a tafi. Da aka zo za a ɗauki haudaj, wani gida na katako da ake yi a sa mata a ciki, a ɗora kan raƙumi. Da aka zo za a ɗauka, su wanda za su ɗauka sun ɗauka Ummu na Aisha na ciki. Da haka sai suka ɗauki abin cancan ɗinsa suka ɗora kan raƙumi. Manzo Allah ya umarni aka tafi. Sai bayan an tafi ma an yi nisa, Ummu na Aisha ta dawo, ba kowa, an baje a wajen, an riga an tafi an barta ita kadai. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya san gaibu zai tafi ya bar matarsa a wannan wurin a filin Allah ba kowa. Aka tafi aka barta, ita kuma ta zauna. Ta ce mai yiwa in sun yi gaba a zango na gaba, in an sauke an ce fito an ji shiru, fito shiru, za a leƙa, sai a ce to kila an manta da ita a baya, sai a dawo a same ta a wajen. Ta ce ba zan yi motsi ba, kar in bar wajen, kila nan za su fara nema na. Sai ta zauna a wajen wurin, ba ta je ko ina ba. Safwan bin Mu'attal da aka bar shi a baya, shi kuma an bar shi a baya, aikinsa kullum idan an tashi sai ya zanto ya makara a baya dan ya biyo baya inda aka bar ayari, idan wani ya yi mantuwa ya ɗauka ya kai masa, idan wani ya jefar da wani abu ya ɗauka ya kai masa. Shi kuma nashi jihadi kenan bawan Allah. Yana biyowa sai ya samu Ummu na Aisha a kwance, ya santa tun kafin a yi hijabi, barci ya ɗauke ta a wajen, fuskar tana buɗe, yana kallanta haka sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalma da ya furta da bakinsa, ita kuma sai ta farka daga bacci. Daga wannan kalma bai ce komai ba, ita bata ce masa komai ba, sai ya ja da baya, sai ya kwantar da raƙuminsa, sai ya tafi ya bar wajen. Ya bar wani lokaci, tsawon lokacin da yanzu ta gama kimtsawa ta hau raƙumin.
Sannan ya zo ba tare da ya kalle ta ba, ya ja raƙumin ya tafi da shi. A can gurin kuma ana ta jaje, ina Ummu na Aisha, ba a ganta ba, ba a ganta ba. Sai gashi an taho, Safwan bin Mu'attal na jaye da raƙumi, sannan ita kuma tana kai. Sai munafukai suka yi amfani da wannan dama suka ce haɗa baki suka yi, haɗa baki suka yi shi da ita. Aka yi ta yaɗa jita-jitan cewa matar annabi ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Abin ya kuntata wa annabi, ya kuntata wa matarsa, ya kuntata wa surukansa sayyidina Abubakar Siddiq da mahaifiyarta. Duk suka shiga damuwa kwana da kwanaki, da annabin da shi da sauran sahabbai kowa na cikin damuwa. In annabi ya san gaibu da ba sai ce kai munafukai ƙarya kuke yi, matata ba abin da ta yi. Amma manzon Allah ya tsaya yana cikin damuwa, ya tambayi Ali bin Abi Talib, ya zan yi? Ya ce to Ubangiji subhanahu wataala ya baka zabi, ko ka zauna da ita ko ka auri wata, kana da dama. Ya tambayi Zaid bin Harisa ko Usama bin Zaid, ya zan yi? Ce manzon Allah iyalinka, ka kula da iyalinka, ka kula da iyalinka. Ya kirawo Barira, bai wanda take kula da Aisha, me kika sani game da ita? Ta ce wallahi babu wani laifi da na sani game da wannan yarinya, face dai yarinya ce mai ƙarancin shekaru, sai ka kwaba gari ka bar mata kana son ka yi gurasa, sai ta bari tumaki su cinye. In tana da wani laifi a duniya, wannan shine laifinta. In ban da wannan ba ta da wani abin tuhuma da na sani. Manzon Allah da yana ta laliban mutane, in ya san gaibu zai tsaya yana wannan? Ƙarshe tun yana zuwa yana ga yadda Ummu na Aisha ba ta da lafiya, tun in yana zuwa ya shiga ɗakin masoyiyarsa ce fa, har sai ya tsaya daga waje ya ce ya yar ku ta ji da jiki, saboda tasirin masu jita-jita. Har sai da Allah ya saukar da ayoyi guda 10 a jere cikin suratul Nur ya wanke ta, innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ism والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون ولولا فضل الله عليكم ورأي أبا سنة قال سبا شكرا جيا شكرا jiya ai mun ja su a tahajjud, shikenan mun karanta su a tahajjud shekaran jiya. Ma'ana aka sau waɗannan ayoyi guda 10 dan a wanke Ummu na Aisha cewa ba ta yi laifi ba. Na'am. Manzon Allah ya samu kwanciyar hankali. Dan Allah idan ya san gaibu sai ya damu akan wannan. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To saboda haka ya kamata mu sani cewa lokacin da kace annabi sallallahu alaihi wa sallam bai san gaibu ba, baka tauye masa komai cikin darajarsa ba, baka rage masa komai cikin matsayinsa ba. Yana nan a matsayinsa na khairu khalqillahi, yana nan a matsayinsa na afdalu khalqillahi alal itlaq, mafifici cikin halittan Allah, khatamun nabiyyin wa imamul mursalin. Ba a taɓa yin irinsa ba, ba kuma za a taɓa yin irinsa ba har Allah ya nade ƙasa. Amma gaibu yana daga cikin khususiyya na Allah, shi kaɗai ya sani. Da zaran ka ce wane ya sani, to ka sanya ma Allah kishiya a cikin wannan da'ira ɗin ta gaibu. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su in ana illa nadhirun. Ni din ba komai nake ba face nadhirun mai gargaɗi, wa bashirun sannan mai bushara, liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke yin imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka Allah ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ne kaɗai yake banta da sanin abin da ya faru a baya da wanda ke faruwa yanzu da abin da zai faru nan gaba, idan zai faru ta yaya zai faru. Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida. Allah ne ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine annabi Adam alaihi salam. Wa ja'ala minha zawjaha, ya halicci matarsa daga jikinsa. Shi annabi Adam din an halicci matarsa Hawwa'u daga jikinsa. Liyaskuna ilaiha, dan ya samu natsuwa tattare da ita. Domin ɗa namiji baya samun natsuwa sai in akwai mace tattare da shi. Ita kanta mace ba ta iya samun natsuwa sai in akwai namiji tattare da ita. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Su sutura ne a gare ku, kuma sutura ne a gare su. Su rufin asirin ku ne, kuma rufin asirin su ne. Allah ce falan ma tagashaha, yayin da ya kusace ta, namijin ya kusaci matarsa, hamalat hamlan khafifan, sai ta ɗauki juna biyu, juna biyun da yake mai sauƙi mara nauyi.
A karan fari lokacin yana ɗigon mani ko yana gudan jini ko yana tsoka, shine hamlan khafifan, dan ba ta jin nauyinsa a ciki, baya wahalce ta. Famarrat bihi, famarrat bihi bi ma'ana fastamarrat bihi, sai ta ci gaba da kaiwa da komowa da shi ba tare da wahala ba, ba tare da jin wani canji mai yawa a tattare da ita ba. Falamma asqalat, yayin da ya nauyaya ta ko jikinta yayi nauyi, ɗa ya kai wata 6 zuwa abin da ya sama, to asqalat kenan. Da'awallaha rabbahuma, da ita mijin da matar sai suka roki Ubangiji, da shi namijin kai da ita matar sai suka roki ubangijinsu cewa la in ataitana salihan, matuƙar ka ba mu ɗa warakakke mai ƙoshin lafiya mai lafiyayyun gabbai, lanakunanna mina shakirin, za mu kasance masu godiya a gare ka, za mu zanto masu godiya a gare ka. Me ya faru daga nan?
فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Falamma atahuma salihan, yayin da Ubangiji ta'ala ya ba su ɗa warakakke kubutacce daga wata nakasa ko tawaya, ja'ala lahu shuraka a fi ma atahuma, sai suka sanya ma Allah ta'ala kishiya cikin abin da ya ba su na wannan ɗa, cikin baiwa da ya musu ta haihuwa. Fata'ala Allahu amma yushrikun, Allah ya ɗaukaka gabarin abin da suke haɗa shi da shi, ya fi ƙarfin a sa masa kishiya. Duk wanda aka sa shi a matsayin kishiya ga Allah, to shi kaskantacce ne wannan abin, Allah ko maɗaukaki ne gabarinsa. A yushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, shin sa rinka haɗa Allah da wani, wannan nan wanda baya iya halittar komai, wa hum yukhlaqun, hasali ma su kansu halittar su aka yi, wala yastati'una lahum nasran, kuma ba za su iya taimakawa wanda ya kiraye su ba, ba za su iya taimakawa wanda ya bautata musu ba, wala anfusahum yansurun, ba kuma za su iya tallafawa kawunansu ba. Dukkan wani wanda ba Allah ba fa, in ma mutane sun riƙe shi a matsayin abin kira, a matsayin abin roƙo, a matsayin wanda zai iya ba da arziki, to fa ba zai iya ba su arzikin ba, ba zai iya baiwa kansa ba, ba zai iya taimaka musu ba, ba kuma zai iya taimakon kansa ba. Domin abin da ke cancantar da mutum na a roƙe shi a maishe shi Allah, sharaɗi ne guda ɗaya, ya zanto zai iya yin halitta. Zai iya yin halitta, ya halicci mutum ko ya halicci wata halitta daga cikin mafi ƙananan halitta da ido ka iya gani. Ya iya halittar sauro mana, ya iya halittar kuda mana, ya iya halittar tururuwa ko kiyashi. Duk wanda aka samu na da ƙudurin yin halitta ta tururuwa ko kiyashi ko abin da yake sama da haka, to ya cancanta a roƙe shi, ya cancanta a yi rantsuwa da sunan shi, ya cancanta duk wata buƙata a gabatar a wajensa. Matukar ko ba zai iya yin wannan ba, to ba ya da cancantar a roƙe shi, ba ya da cancantar a rantsa da sunan shi, ba ya da cancantar a yi magiya da sunansa. Allah ko ya ce, ya ayyuhan nas duriba masalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. Ya ku mutane, an riga an buga misali cikin Alkur'ani, ku saurara ku ji. Innal ladzina tad'una min dunillah, lalle waɗanda kuke kira, kuke roƙon su, kuke neman arziki a wajen su, ku je kabarin su ku roƙe su arziki, ku roƙe su wadata, ku roƙe su haihuwa, ku ce jikokinku suna buƙatan aure, ku roƙe su cewa Allah kawo musu miji da sunayensu. Wannan da kuke kira dan wata buƙata ta duniya, lan ya khluqu zubaban, ba za su iya halittar koda kuda ba fa, wala wujtama'u lahu, koda sun yi taron dangi a kansa. Ka tara dukkan wani wanda ake kiran shi, wanda aka bashi wani tasiri, imma saboda iliminsa na likitanci, imma saboda walitakarsa, imma saboda karamarsa, imma saboda tsafinsa, imma saboda rufa'idansa, a tara dukkan halitta gaba ɗaya, kowa da irin tasirin da yake da shi, ko na ilimi, ko na karama, ko na kaza, ko na kaza, su yi taron dangi da juna, ba za su iya halittar ko da kuda ba.
Wala wajtama'u lahu, ko sun yi taron dangi a kansa. Wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min da'uf at-talib wal matlub ma qadarullaha ka qadrihi inna Allaha laqawiyyun aziz. Dan haka kenan ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, sa riƙa hada Allah da wani, shi wannan wanda suke hada Allah da wani da shi baya iya halittar komai, wa hum yukhlaqun, asali ma shi halittar sa aka yi. Wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun, ba za su iya taimakawa masu kiran nasu ba, ba kuma za su iya taimakawa kawunan su ba. To tunda ko ba za su iya taimaka muku ba, me amfanin kiran su? Ya ƴan uwa, malaman tafsiri sun tattauna akan wannan aya tun daga faɗin Allah ta'ala huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilaiha, zuwa wannan gaba da muka tsaya, wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun. Abin da ya kawo tattaunawar su maganar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya cewa falan ma tagashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bihi, yayin da namijin ya kusanci matarsa sai ta ɗauki juna biyu, tana da yaron ciki, jaririn ciki, sai take kaiwa ta koma ba wahala. Amma falamma asqalat, yayin da ta yi nauyi, cikin kuma ya fara girma wata 6 zuwa sama, da'awallaha rabbahuma, mijin da matar sai suka roƙi Ubangiji cewa la in ataitana salihan lanakunanna minash shakirin, in har ka ba mu da warakakke wanda ba na kasa ko ta waya tare da shi, lanakunanna minash shakirin. Sai aka ruwaito hadisi daga Imam Ahmad dan, wato cikin Musnad na Imam Ahmad dan Hanbal, daga Samura ibn Jundub, Allah shi kare yadda a gare shi, cewa wannan aya tana magana ne akan Annabi Adam alaihi salam da matarsa Hawwa. Lokacin da Allah ya dire su a ban kasa sun riƙa haifayya, amma da suka duk lokacin da suka haihu dan su baya rayuwa, da sun haihu sai dan ya mutu, da sun haihu sai dan ya mutu. Sai Iblis ya same su ya ce da su, matuƙar kuna son ɗanku ya rayu to sai fa kun jingina mun shi lokacin da za ku haife shi, shine idan kun haifi ɗan ku sa masa suna Abdul Haris. Al Haris bil ha, ha ƙarami, Al Haris, da kuma sa wadda muke ce mata ta mai ɗigo uku a karatun gida, Al Haris, wanda suna ne daga cikin sunayen shaidan, Haris. Wato kina idan an haifa da sai a ce masa Abdul Haris. Yace in har kun yi haka to dan zai rayu. To kaga nan gurin kuma sun cewa Allah la in ataitana salihan lanakunanna min ash-shakirin, za mu godiya gare ka. Falamma atahuma salihan, da Allah ya ba su ɗa na gari, to tunda shaidan ya musu wancan huɗu ba kuma suna son dan ya rayu, ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma, a wata kira'a ja'ala lahu shirkan fi ma atahuma, sai suka sanya ma Allah kishiya, suka yi shirka fi ma atahuma cikin abin da ya ba su. Sai suka ce ashirku fit tasmiyati la fil ibadati, shirka wajen rada suna ba wajen ibada ba, ba wai sun bautawa shaidan ba ne ba, ba wai sun bautawa iblis ba ne ba, a'a sun biye masa wajen rada suna. A madadin su cewa dan Abdullahi ko Abdurrahman, sai suka ce Abdul Haris. A madadin jingina dan zuwa ga mahaliccinsa sai suka jingina ma shaidan shi, amma sun tabbatar shaidan baya cancantar bauta, dan haka shirka ce karamar shirka. Saboda wannan hadisi haka suka ce, suka yi taujihin cewa a shirku a nan gurin fi tasmiyati la fil ibadati. Ina fata an fahimta. Shine Allah ce fata Allahu amma shirku ashrikuna ma la yakhluqu shay'an hum yukhlaqun. Wannan hadisi haka yake cikin Musnad da Imam Ahmad dan Hanbal. Sannan kuma akwai waɗansu asar, waɗansu daga Abdullah dan Abbas, waɗansu daga cikin sahabbai, waɗanda duk su ma dai ma'anar ɗaya ce. Ana batun cewa dai Iblis ne yayi tasiri ga Annabi Adam da matarsa Hawwa wajen sanya wa ɗansu suna Abdul Haris dan ɗan ya rayu. To amma al-Imam Ibn Kathir na daga cikin miza ɗin tafsirinsa ta ce riwaya, ya tace wannan hadisi, ya ce hadisi ne da'if, bai tabbata ba, domin jingina shirka ne zuwa ga annabin Allah, shine annabi Adam. Babu yanda za a yi annabin Allah ya biye wa shaidan wajen sanya wa ɗansa suna Abdul Haris a madadin Abdullahi ko Abdurrahman, ba zai yiwu ba. Yace ko musamman an samu fassara tatacciyar fassara daga al-Imam Al-Hasanu Al-Basri, ɗaya daga cikin shugabannin tabi'ai, wanda yake nuna cewa wannan aya an fara magana da annabi Adam ne, amma an tuƙe da magana akan halayyar ‘ya'yansa mu gama garin mutane. Huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Nan annabi Adam kenan.
Allah ya halicci rai ɗaya, ya halicci matarsa daga jikinsa don ya samu natsuwa da ita. An gama magana akan annabi Adam, tausi'a shimfiɗa ce aka buɗe da shi. Amma falamma tagashaha hamalat hamlan khafifan, wannan an shiga bayanin nau'i na ɗan adam bayan an fara da bayanin jinsin ɗan adam wanda yake samo asali daga kakan shine annabi Adam. Nan sai aka shiga bayanin waɗansu nau'ika na 'yan adam masu ɗabi'a ta yin shirka. Falamma tagashaha, yayin da wani ma'auraci cikin 'ya'yan annabi Adam ya kusanci matarsa, sawa'un cikin maguzawa yake, cikin Yahudawa yake, cikin 'yan addinin Buda yake, cikin koma me yake, hamalat hamlan khafifan famarrat bihi falamma asqalat da'awa Allah rabbahuma la in ataytana salihan lanakunanna min ash-shakirin falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka'a fi ma atahuma. Abinda ke nuna cewa wannan bai shafi annabi Adam da matarsa Hawwa'u ba, suka ce sai Ubangiji ta'ala ya ce falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka'a fi ma atahuma, sai ce fata'ala Allahu amma yushrikuna, sai aka kawo wawul jama'a, fata'ala Allahu amma yushrikuna, ba shi fata'ala Allahu amma yushrikani. Da ana magana akan annabi Adam din da Hawwa yadda aka buɗe ayar da ita za a ciki, amma tunda an shiga bayanin jinsin yan adam, a cikin akwai maguzawa, a cikin akwai masu shirka, a cikin akwai masu bautar gumaka, akwai masu jingina ƴaƴan da Allah ya ba su zuwa ga wani Allah din. Sai Allah ce fata'ala Allahu amma yushrikuna, sai kuma ya ce a yushrikuna ma la yakhluqu shay'an, a yushrikuna, kaga aka sake kawo hamzatul istifham, al istifham al inkari, yushrikuna da wawul jama'a wanda ke nuna taron jama'a, ba annabi Adam da matarsa Hawwa'u ba. Har suka ce wannan aya ta yi kamanceceniya da ayar da ke cikin suratu Yunus, huwa allazi yusayyirukum fil barri wal bahr hatta idza kuntum fil fulki wa jarayna bihim birihin tayyibatin wa farihu biha ja'at harihun asifun wa ja'ahum al mawj min kulli makan wa dhannu annahum uhita bihim da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin falamma anjahum idza hum yabghuna fil ardi bighayri al-haqq ya ayyuhan nas innama baghyukum ala anfusikum mata al-hayati ad-dunya thumma ilayna marji'ukum fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kaga da mutane ake, ya ayyuhan nas, kaga taron jama'a ne, innama baghyukum ala anfusikum mata al-hayati ad-dunya, can ma cewa suka yi la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. A irin nan yanda suka ce la in ataitana salihan lanakunanna min ash-shakirin falamma anjahum idahum yabghuna fil ardi bighairi al-haqqi. Anan gurin falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka'a fi ma atahuma fata'ala Allahu amma yushrikun. Kun ga akwai alaka da juna da alaka da juna. Abinda al-Imam Ibn Kasir kenan ya tafi akai, kaga a nan gurin yanzu na gwanan cewa su ta fuskar tafsiri, amma waccan kissa, wancan hadisi da'ifi ne. Riwayoyi da aka ji daga wajen sahabbai galibin su kisas ne Isra'iliya, ba a jingina wa annabi Adam cewa ya raɗa wa ɗansa suna Abdul Haris, kissa ce ba ta da asali, dai idan kai haka ya zama suka ga annabi cikin annabawan Allah, wanda kuma ya kamata mu tsarkake bakunan mu daga sukan annabawan Allah. Aya ta gaba.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Wa in tad'uhum ila al-huda la yattabi'ukum.
Inda za ku yi kiran su zuwa ga shari'a, la yattabi'ukum, ba za su bi ku ba. Sawa'un alaikum, daidai ne akan ku, ada'autumuhum am antum samitun, shin kun kiraye su ko kun yi shiru? Saboda su bata ya riga yayi kanta a cikin zuciyarsu, bata ya riga yayi tsatsa a cikin zuciyarsu, da kun kiraye su da ku kiraye su ba duk ba za su ji ba. Innal ladzina tad'una min dunillah, duk waɗanda kuke kira waɗanda ba Allah ba, ibadun amsalukum, bayi ne su kamar ku. Ko da sun fi ku wata falala, kun ɗauka cewa su waliyai ne ko su malamai ne ko kuma a ce ma ga waɗansu mala'iku ne, waɗansu kuma annabawa, har yanzu wannan bai cire su ba daga kasancewa su bayi. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda, duk wanda ke cikin sama da wanda ke cikin ƙasa bawa yake ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mala'iku bayi ne, bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. Annabi Isa alaihi salam wato ainihin bawa ne, dan Allah madaukakin sarki ce in huwa illa abdun an amna alaihi wa ja'alnahu masalan li bani Isra'il. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bawa ne. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi al-kitaba. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Da haka kenan dukkan wanda zaka kira sunansa abd, bawa, ita ce alaka da ke tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ba alaka ce ta wa da kane ba tsakanin shi da Allah, ba alaka ce ta shareholders tsakanin shi da Ubangiji ba, sun yi tarayya sun yi kamfani, balle ka ce idan ka kiraye wancan da wancan duk ɗaya ne. A'a, Allah madaukakin sarki shi kaɗai yake tallin tal, ɗaya ɗayan da baya da abokin tarayya, la fil ardi wala fis sama, a sama da ƙasa baya da abokin tarayya. Duk wanda ba shi ba bawa yake gare shi. Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, waɗanda duk kuke kira ba Allah ba bayi suke kwatankwacin ku. Fada'uhum, to ku kiraye su mana, falyastajibu lakum, yasu kuma su ansa muku mana, in kuntum sadiqina, inda gaske ne. Ma'ana in ma kun kiraye su ba za su iya ansa muku ba. A wani wuri Ubangiji subhanahu wataala ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Wato in tad'uhum, in har za ku kiraye su, la yasma'u du'a'akum, ba za su ji kiran ba. Imma saboda sun mutu suna cikin kaburbura. Innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirin. Ba za ka iya jiyar da mamaci ba wanda ke cikin kabari, ko ka kira ka kira ba zai ji ba. Haka Allah ya ce a cikin suratul Namli, haka ya maimaita cikin suratul Rumi, la tusmi'ul mauta, ba za ka iya jiyar da mamaci ba. Ko kuma ya kasance gashi yana nan dare amma yayi nesa da kai, kana Kano yana Bagadada, ko kana Kano yana Morocco, ko kana Maiduguri yana wata ƙasa daban, yana Kano yana Abuja, kana Maiduguri yana Chadi ko yana Sudan, to kaga ba zai ji ba. Ina jin ko ka sa speaker ba zai ji ba, ko ka yi amfani da amplifier din da tafi kowace girma ba zai ji ba. Shine in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum, in ma sun ji din ba za su iya ansa muku ba, dan ikon ansawa a hannun Allah yake. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranan tashin kiyama kuma za su kafirce wa shirkar da kuka yi da su, su ce wa ya ce ku kiraye mu, mu mun cancanta a kira mu, wa ya ce ku roki arziki a wajen mu, mu ne masu arzutawa. Allah fa shine ar-razzaq, inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwatil matin. Qul man yarzuqukum minas samawati wal ard qul illah wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin. Za su ce me yasa ku kiraye mu, ba ma arzutawa ba ma iya talautarwa. Shine wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Allah ce wala yunabbi'uka mislu khabir, ba mai baka labari irin gwani, gwanin da ba abin da yake boyuwa a gare shi shine Allah subhanahu wataala. Fada'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Alahum arjulun yamshuna biha, gumakan da kuke kira shin suna da kafafun da suke takawa su bi ku inda kuka kiraye su? Am lahum aydin yabtishuna biha, ko suna da hannayen da za su mika muku abin da kuka roƙa ko su karɓa daga wajen ku in kun ba su? Am lahum ayunun yubsiruna biha, ko suna da idanun da suke gani? Am lahum adhanun yasma'una biha, ko suna da kunnuwan da suke saurare da su su ji? Qul ud'u shuraka'akum, ce da su wato ku kirayi duk waɗanda za ku kira a matsayin abokanan tarayya, sawa'un gumaka da aka sassaka da katako ko da duwatsu, Ko kuma bil adama mutane da aka allantar da su, ko aljanu da aka allantar da su, ko mala'iku, ko annabawa da aka allantar da su, duk wani dai wanda aka allantar da shi, in dai kun kiraye shi to fa ba zai ansa kiran ku ba. Sun makiduni fala tunzirun, sannan kuma ku yi mun dukkan kaidin da za ku yi mun, kar ku saurara mu. Dan waɗansu idan sun karanta irin waɗannan ayoyi sai su takaita su akan masu bautar gumaka. Idan haka ne kenan ka bai wa Yahudawa uzuri cewa ba su yi laifi ba in sun kirayi Annabi Uzairu, tunda Annabi Uzairu ba sassaka shi aka yi da katako ko dutse ba, in ka takaita ma'anar ayoyin akan wannan. Sannan idan haka ne ka bai wa Kirista yan mishan uzuri da suka roƙi Annabi Isa ko suka bautata mishi, tunda ba sassaka shi aka yi ba. Idan haka ne kuma wato mutanen Makka da suka bauta a mala'iku da Jibril da Mika'il da Israfil, ka ba su uzuri cewa ba su yi laifi ba, tunda waɗancan mala'iku ba wai sassaƙa su aka yi da katako ko da duwatsu ba. Ashe abin da ake kallo kasancewar wanda aka kira ba Allah ba shi ne ya mayar da abin ya zama shirka. Kasancewarsa salihin bawa wannan abin daban, kasancewarsa ba salihin bawa ba daban. Duk wanda ka kira salihi ne ko ba salihi ba, sunan abin shirka. Duk wanda ka kira mutum ne nagari ba mutum nagari ba, sunan abin shirka. Kasancewar kai kayi shirka bai nuna shi karan kansa ya zama gunki ba. Inda yaddarsa ka kira shi ya zama gunki, in ba da yaddarsa ba ka kira shi yana nan salihin bawa waliyin Allah, yana nan annabi cikin annabawan Allah kamar Annabi Uzair da Annabi Isa alaihi salam, yana nan bawan Allah nagari kamar mala'ika Jibril, Israfil, Mika'il, yana tana nan a matsayin baiwar Allah ta gari kamar Nana Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Kiranta da wani yayi allantar da ita bai mayar da ita ta zama gunki ba, shi dai yayi shirka da yake rayu wani wanda ba Allah ba, amma ta ita na nan baiwar Allah saliha ta gari. Ina fatan kun gane bambanci. Dan idan ka ce wani yayi shirka sai ce ah to kaji ma wai an ce wai wali wani ma ya zama gunki, ba haka ba ne ba. Yana nan a matsayin salihin bawa ne shi, kai kuma ka kirayi wani Allah ka yi shirka, amma shi salihin bawa ne. Wannan abin ba zai cutar da shi ba tunda ba shi ya kira ka ba zuwa ga wannan. Amma in shi ya kira ka to kun yi tarayya kai da shi, za ku zanto inna kullum fiha inna Allaha qad hakama bainal ibadi. Amma in ba shi ya kiraye ka ba, kai da shi, shi da shi, kai daban, shi din kuma daban. Qul ud'u shuraka'akum, ce da su ku kiraye dukkan waɗanda kuke ruka a matsayin abokanan tarayya, sun maki duni, sannan ku yi mun kaidin da za ku yi mun, fala tunzirun, kada ku saurara mun. Ma'ana duk wanda za ku kira akan wai shi za ku kira ya cutar da ni, ku kira shi, ni ba na jin tsoron shi, ba zai iya cutar da ni da komai ba. Allah ya lakkana wa manzon Allah ya faɗi wannan ga waɗanda suke ganin waɗanda suke kira suna da tasiri, ba za su iya masa komai ba, kai ma ba za su iya maka komai ba. Sun baki duni fala tunzirun, ku yi taron dangi a kai na mana in kun isa, kada ku saurara mun, kada in kai magariba. Ma'ana ba za su iya ba kenan, tunda abin ba a hannunsu bai ke, a hannun Allah ta'ala yake shi kadai. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'du subhanahu wa ta'ala. Aya ta gaba.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. إلى الهدى لا يسمعون وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Ubangiji ta'ala ce inna waliyyi Allahu allazi nazzala alkitab. Ku sani dai waliyina, wato majibincin lamarina, wato Allah ya umarci manzan Allah ya faɗi wannan waliyina, abin nufi mataimakina, majibincin lamarina, Allahu shine Allah. Tunda Allah ce Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila an-nur. Allazi nazzala alkitab, wanda shine ya saukar da littafi, shi ya saukar da alqur'ani a kaina, shi ya saukar da alqur'ani akan sauran annabawa. Wa huwa yatawalla salihin, kuma shi ke jibintar lamarin salihan bayi duk inda suke, Allah ke jibintar lamarin su. Umar ibn Abdul Aziz ya zo rasuwa, ake tambayarsa me ka bar wa 'ya'yanka na dukiya, gashi kana halifa sarkin duniya gaba ɗaya, asusun daular musulunci gaba ɗaya yana hannunka, me ka bar musu? Sai ce ko kwabo. Aka ce 'ya'yanka, kana da 'ya'ya? Ya ce ai ɗaya daga cikin biyu ne, Ko dai su zanto mutane na gari, wannan ba sa buƙatar in bar musu wani abu, Allah zai jibinci lamarinsu. Inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla as-salihin. Ko su zanto mutanen banza, in bar musu kuɗi kuma ai shikenan na taimaka musu wajen fitsara da rashin mutunci. Da haka kuɗi na ba abin da zai musu. In mutanen kirki ne, kuɗin ba abin da zai tsina musu, dama suna ƙarƙashin kariya da kulawar Ubangiji. Idan mutanen banza ne, sannan kuma na bar musu kuɗi, na taimaka musu wajen sako da fitsara da rashin mutunci kenan. Wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira waɗanda ba Allah ba, la yastati'una nasrakum, ba za su iya taimakon ku ba ko da kun kiraye su. Wala anfusahum yansurun, ba za su iya taimakawa kawunan su ba. Wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u, in za ku kiran su zuwa ga shari'a to fa ba sa ji. Wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun, za ka gansu yanzuruna ilayka, sun zura ido kamar suna kallon ka, wa hum la yubsirun, alhali ko ba gani suke ba. Dan za ka ga gunki kamar yana zura maka ido yana kallon ka, to amma kuma hakikanin gaskiya ba kallon ka yake ba. Duk yadda na yi in karasa wannan sura ba zai yiwu ba, dan idan za mu karasa to sai dai kuma in za mu irin tafsirin nan na a shafa sama sama, kuma ban saba muku irin wannan tafsirin a shafa sama sama ba. Da haka za mu takaita a nan, gobe sai mu karasa insha Allah. Amma kafin nan, yau Ubangiji ta'ala ya arzuta mu da halartar gidajen kurkuku ɗin nan guda biyu, wakilcin da kuka tura mu. Kuma alhamdulillahi mun tafi tare da chief imam na wannan masallaci da yan kwamitin nan masallaci ƙarƙashin jagorancin mai girma mataimakin gwamnan jihar Borno, Allah saka masa alkhairi. Mun je New Prison na nan Maiduguri da kuma Maximum a nan Maiduguri. An kai kayayyakin abinci da kayayyakin sawa wanda ya kai na mutum 450, 450. Kowane mutum ya samu kaya da za su ishe shi yin sallah, riga da wando. Sannan kuma ya samu jaka wadda ta ƙunshi sabulun wanki, sabulun wanka, omo, garin kwaki, kuli-kuli, shinkafar da zai dafa, sukari na shan kunu da sauran abin da ba a rasa ba. Sannan kuma daga yau Laraba ɗin nan har ya zuwa ƙarshen watan Ramadana, a nan masallaci za a rinka shirya abincin buɗe baki. Kullum za a sarrafa shinkafa buhu 2 zuwa waɗannan gidajen kurkuku guda biyu don amfanar 'yan uwan musulmi da ke can, a sakamakon taimakon da muka samu daga hannunku. Saboda haka muna muku addu'a ta fatan alkhairi. Gobe idan Allah ya kai mu ko jibi, mata za su kai ziyara asibitin yara, sannan kuma za su kai ziyara gidan marayu. Sannan kuma mai girma mataimakin gwamna ya ba da shawara mu kai ziyara ɗaya gidan prison ɗin, tunda guda uku ne a nan garin Maiduguri. Sannan za mu je gidan marayu mai yiwa jibi Juma'a idan Allah ya kai mu. Sannan ziyarar mu ta nuna mana cewa akwai bukatu da dama a gidan kurkuku wanda suke bukatan taimakon ku. Na farko, jami'an wajen sun nuna mana cewa akan saki mutum amma dandanan sai ya je ya dawo saboda rashin aikin yi, kaga ya sake yin laifin da dama shi ya kai shi gidan. Da haka suke ba da shawaran samar da kayan koyar da sana'a, kamar aikin welding, kamar aiki na kafinta, kamar kekunan ɗinki don koyar da ɗinki. Sannan kuma akwai buƙatar taimako na littattafai, musamman copies na Alƙur'ani, copies na littattafai Bulugul Maram, Riyadu Salihin, Arba'una Hadis. Da haka waɗannan yanzu muke nema daga yau ɗin nan zuwa gobe zuwa jibi. Da Allah duk wanda zai taimaka mana da waɗannan kayayyakin ya kawo, wanda kuma zai taimaka mana da kuɗi ya kawo kuɗin, mu kuma za mu sai waɗannan kayayyaki da aka yi lissafi na koyon sana'a ko littattafan addini. Insha Allah za mu sanar da ku, duniya ta ji, kafofin watsa labarai su cewa ga abin da muka yi da kuɗaɗen da kuka taimaka, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka muna fatan yan uwa za su bayar da cikakken haɗin kai, Allah saka wa kowa da alkhairi. Kuma duk wanda ya taimaka tsakanin maza da mata, muna fatan Allah saka masa alkhairi. Yan jarida da suka bi mu har muka je muka dawo, Allah madaukakin sarki ya saka masa alkhairi. Kuma da Allah ina da ya ƙara roƙon ka karo na biyu, mu taimaka da addu'a yan uwanmu musulmi da ba su da lafiya a asibitoci da gidaje, Allah shi ba su lafiya. Kuma musamman mai martaba Sarkin Bade, muna fatan Ubangiji ta Allah ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.